Congratulations.
Kai, Motoci sun yi kyau wallahi sosai sosai.
Mota yayi ko? Ai na gaya ma motocin nan manyan motoci ne.
Za ka ji daɗin mu'amala da mu.
Kai ma za ka ji daɗin kwanukan nan.
Za mu yi mu'amala da kai mu ga.
Ka damu da wannan, ba wani matsala insha Allah.
Wow, kaga wannan? 10 million naira ne.
10 miliyan naira. Boy, okay, eh, ƙwarai.
Kaga 10 million naira.
Eh, na gan su, eh, na gani. Tun nan kamar eh.
Kaga wannan 10 million din? Ajiye mana su za ka yi, za ka ba mu kin motocin nan, za mu je mu testing.
To ba matsala insha Allah. Eh, no wahala yanzu to bara in shiga in kawo ma kin wannan zan baka koko na duka biyan.
A'a, duka nake so a lokaci ɗaya.
Okay, to bara in ji.
Ka adana kuɗin sai ka ɗauko mana su. Kaka damu, bari mu testing muka dawo insha Allah yadda ake ciki dai.
Okay, to ku je ku yi testing. To sai kun dawo, no wahala.
To ba mu.
Ba matsala.
Good job. Everything done?
Is perfect, komai yayi ba matsala ko kaɗan.
Amma kun tabbatar ba wanda ya biyo ku?
Haba, ba wanda ke ba mu, mu kaɗai muka zo nan.
Kuma kun tabbatar cewa ba ku ba su address ko namban wayanku ba?
Haba, sai da muka tabbatar da cewa ba mai ganin mu, ba wanda muka ba mu address ɗin mu. Na san zuwa yanzu yana can ya gano kuɗin ganye ne na ta.
La ilaha illallah! Wabani! Kana ina kuɗin ganye suka bani subhanallah.
Aikin ku yayi daidai.
LSB.
Ba damuwa Laziyo, na ji alert. Kuɗi sun shigo kamar yadda ka mana ƙauri. Baka da matsala, yanzu a shirye nake mu ƙara yin kowane irin aiki ne. Na gode. Ya dai?
Officer, wayannan yaran barayin motoci ne. Ku tafi da su.
Haba Laziyo, ya za ka mun haka? Na rantse da Allah ba wanda zai san wannan abin da ya faru. Wallahi ba zan faɗa muku ba, zan riƙe ma alƙawari.
To ta yaya za wani ya sani? Ku za ku tafi prison, zaman remand, ba file ɗinku, ba zaman shari'anku, har abada ba wanda zai san labarinku, kila ma ku mutu a can.
Wallahi ba wanda zan ga yamma magana nan, na rantse da Allah daga ni sai ni, wallahi tallahi ba zan tona ba.
Ka san wani abu ne?
Ah.
Idan kuna raye, yan zai ta fargaba. Mu kuma ba ma so mu kasance cikin fargaba. Mun fi so kullum tunaninmu ya za mu buga kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma gode wa Allah, yon ya baku da ranku.
Ban zo Najeriya ba sai da na shirya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Officer, hey!
Lazio! Lazio! Lazio, bai kamata ku bana haka ba, mun ba aikin ne yadda ya kamata. Ofisa, ba mu da laifi. Ofisa, ha!
Sai me next?
Haɗuwar mu haɗuwa ce wacce ta amfane mu, amma ban saurin kai kore mai gida ba tukunna. Sai na tabbatar da mun yi wani aiki mai ƙarfi. A yanki, ina so ka nemi mana motoci guda biyu sababbi, kuma ina so duk hanyar da za a yi ka toshe inda ba za a gane cewa an sace wannan motoci ba.
Ki ba matsala, sai me?
Sai kuma soyayya wata hanya da nake so ka yi.
Soyayya?
Ya. Ba zan gaya muku wacce ce yarinyar ba, amma idan lokacin ya yi zan gaya muku.
Wow! To yanzu mun gama da maganar motoci. Saura kuma soyayya.
Okay, let's see.
Jama'a assalamu alaikum. Naku Yusuf Gaison. Da Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya je channel ɗina Gaison TV ya danna mun subscribing, domin wannan shine abin da ya kamata ku yi mana idan kuna kallon bidiyon mu. Kuma za mu ci gaba da kawo muku wato shirye-shiryen mu akai-akai domin kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa idan kuka yi subscribing. Ina godiya daga naku Yusuf Gaison, da naku haɗin kan za mu kai labari.
Na gode masoyana.